أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya. Alhamdulillah, yau ma Allah cikin ikonsa ya kaddare mu da yin wani babban kamu. Ɗazu kawai Allah cikin ikonsa sai ga wayata, waɗannan manyan malamai nawa sun shigo garin Abuja. Na ce to insha Allahu zan kai damƙa guda biyu, kamar yadda dama wannan damƙa kullum tarkon mu a kafe yake. To insha Allahu bayan karatu gobe kuma akwai huɗuba in Allah ya so, kuma duka a wannan masallaci na Abu Dharr Gifari da ke nan Garki. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana taimakonsa. To a wannan majalisi muna tare da babban malaminmu, dattijo uba, Sheikh Dawud Ibrahim Azahiri, wanda kowa ya fi sani da Dawudu Zahiri, hafizahullahu ta'ala. A nan kusa da ne akwai malamina kuma yayana, babban malamin musulunci, Fadilatu Sheikh a Doktor Nura Zubairu Dambo, wanda duk mai hawa midiya yana kallon ƙalubalen da ake da gwagwarmar da ake bugawa. Waɗannan manyan malamai insha Allahu za su kasance da mu a wannan majalisi na Magrib, inda za su tattauna mana fa'idojin azumi a rayuwar musulmi, duniyarsa da lahirarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya wa maluman nan namu muwafaka, ya datar da su, ya ainihin saita harshen su, ya ba su ikon faɗin daidai, ya kuma tsare su daga ainihin wato zamiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da waɗannan maluma namu za su faɗi. Allah ta'ala ya sa mu yi lafiya mu tashi lafiya. Barakallahu fikum ya shaykh.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, ‘yan uwa da muka haɗu a wannan masallaci na Abu Dharrin Algifari da ke nan Garki a garin Abuja, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, muna jaddada sallama ta addinin musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna 24 ga watan Ramadan, hijiran, wato ga watan Sha'aban, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1447, wadda ya daidai da daren 13 ga watan Februari, shekara ta 2026 miladiya. Bisa jagorancin ɗan uwa, babban malami, jarumi, Mai tsayawa kan sunna da kan gaskiya ba tare da jin tsoro ba, a Sheikh Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, hafizahullah. Kamar yadda kuka ji, muna tare da babban malami, limamin masallacin Sheikh Awwal Adam Albani, Sheikh Daud Azahiri a Salafi. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sunan masallacin nan ya bani sha'awa ƙwarai da gaske, kuma alhamdulillah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la adawa walakin yu'jibuni al-fa'al, wato arashi na ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sha'awa. Sunan masallaci Abu Dhar al-Ghifari. Abu Dharr cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Simak ibn Harsha, shine mutumin da aka sani da yawaita azumi da kuma ƙoƙarin taka tsantsan akan rayuwar duniya. Har a fahimtarsa yana kallon ka tara dukiya ta yini ɗaya baka sadaukar saboda Allah ba. A fasaran Abu Dharr Gifari, yana ganin wannan dukiyar taka ita ce za a mayar da ita sarƙan wuta, ita za a mai da ita sarƙa cikin sarƙoƙin wuta. Shi a fahimtarsa, dukkan mutumin da ya mallaki wani adadi na dukiya, to zai yi amfani da dukiyar ne gwargwadon buƙatarsa a lokacin da ya mallaki dukiyar kawai. Sai yake fassara faɗin Allah ta'ala: walladina yaknizuna dhahaba wal fidda wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Sai na fassara ayan nan da cewa su ne waɗanda sukan tara dukiya sama da bukatarsu, su taskace, su killace, to su ne za a mayar masu da ita taskar wuta, a mayar masu da ita sarƙar wuta, a masu lalas da ita a gadon bayansu da sasannin jikinsu. Wannan yana nuna taka tsantsan ɗin shi kamar abin da ya shafi duniya, duk da dai wannan fassara ta shi da yawa daga cikin sahabbai ba akan ta suke ba. Ya halasta ka mallaki dukiyarka ta halas, in ka cire zakka, kai sadaka gwargwadon ikonka, ka ɓoye saura ka ije don amfanin kanka. Amma dai Abu Dhar Gifari yana da taka tsantsan matuƙa akan duniya. Shi aka fara gano abin da ake kira measurement and evaluation. Akwai abin wato ilimin aune-aune da gwaje-gwaje. In kana karanta tarihinsa cikin littafin Al-Isti'abu fi Ma'rifatul Ashab na babban malami al-Imam Ibn Athir al-Jazari, zaka ji yadda Abu Dhar al-Ghifari, tun duniya na kwance ba a samu technology irin na yanzu ba, ya je gidan tururuwa, sai ya ɗauki tururuwa ƙwara ɗaya, sai ya ɗauko waina guda ɗaya, sai ɗora tururuwar a kan wainan, sai ta caccaki wainan, ta caccaki wainan, ta ci. Sai ya auna nauyin wainan bayan tururuwa ta ci, kuma ya auna nauyin tururuwar, sannan ya haɗa su ya auna gaba ɗaya. Farko ya fara auna ita wainan, sannan ya dawo ya auna nauyin tururuwar, sannan sai ya sa tururuwar ta ci wainan, abin da ya rage na wainar sai ya ɗora a kan sikeli ya auna nauyinsa, ya ɗora ita tururuwar bayan ta ci wainan ya auna nauyinta. Yana ƙoƙarin ya gano nauyin tururuwa bayan ta ci abinci da kafin ta ci abinci. Wato nau'i ne na ilimi na aune-aune da gwaje-gwaje wanda yake nuna maka magabatanmu dama can suna da tunani mai kyau akan aune-aune.
Statistic, me za a auna abu kaza, ya za a gwada kaza. Dan ita duniya da addini da rayuwa gaba ɗaya akan lissafi ke tafiya. Mawdu'in wa'azinmu, kamar yadda malam ya ambata, fa'idojin azumi ga rayuwar musulmi a nan duniya da kuma ran gobe alkiyama. A jiya, a ɗaya daga cikin masallatan nan cikin gari, a Masar Darussalam da ke Wuse 2, mun gabatar da wa'aziwar haka da mawdu'in rayuwar musulmi cikin watan Ramadan, ko rayuwar magabata cikin watan Ramadan. So yau kuma muna ganin cancantar mu ambaci fa'idojin da azumi ke da su ga rayuwar musulmi a nan duniya da kuma ran gobe alkiyama. Babu shakka azumi babban ibada ce, ibada ce mai falala, ibada ce mai kima, wadda Allah ta'ala ya shar'anta ta ga bayinsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya wajabta ta ga bayi cikin ingantattun hadisai masu yawa. To kuma Allah ta'ala bai umartan ka da wani abu face abin akwai hikima da wata fa'ida da za ta dawo gare ka, ko ka sani ko baka sani ba. Kai ne ana son ka yi imani da duk abin da Allah ta'ala ya shar'anta maka, amma ka yarda cewa duk abin da aka ce ka yi na shari'a, to definitely wannan abin yana da fa'ida a rayuwarka, ko rayuwarka ta duniya, ko rayuwarka ta lahira, ko duka. Amma Allah Maɗaukakin sarki ba zai shar'anta maka ibada kaɗai ba ta da wata fa'ida ba. Dole akwai fa'ida ko a duniyance ko a lahirance ko kuma duka ga baki ɗaya. To haka ibadar azumi. A matakin farko, babu wani abu da ke haɓaka tsoron Allah a taƙawa kamar azumi. Mutumin da yake neman tsoron Allahnsa ya daɗu, ya bunƙasa, ya yi yawa, ya zanto yana iya kiyaye iyakokin Allah, dokokinsa, yana girmama umarni da Ubangiji maɗaukakin sarki ya masa, to ya lazumci azumi. Azumin farillai da azumin nafulfuli suna daga cikin abin da bawa yakan yi iktisabin tsoron Allah sanadiyarsu. Tsoron Allah kai bunƙasa. In an ce jin tsoron Allah, a taƙawa a larabce, an tambayi Talq ibn Habib, aka ce da shi mattaqawa? Ɗaya ne cikin manyan malamai, almajiran sahabbai, cikin tabi'ai, Talq ibn Habib. Aka ce, gafarta malam, mattaqawa, me ake kira tsoron Allah? Sai ya tambayi wanda ya tambaye shi, ya ce, hal salakta tariqan da shauk? Shin ka taɓa bin wata hanya mai ƙaya? Sai ya ce ya bi, ya taɓa bi. Sai ya ce, kaifa sana'ata? Da ka bi hanya mai ƙaya ɗin, ya kai? Ya ce, in ra'aitu shauka ƙasartu anhu aw adaltu anhu aw jawastu. In na hangi ƙaya, to ban yadda in ƙarisa kusa da ƙayar. In ko na zo unexpected, gani ga ƙayar bagatatan, to sai in jumping, in tsalle da in tsallake ƙayar. In haka ba zai yi ba kuma, sai in kewaya shi. Sai ce za ka taƙawa. Wannan ɗin shi ake kira tsoron Allah. Shine al-Imam Ibn al-Mu'taz cikin almajiran Talq ibn Habib, wannan definition, wannan ta'arifi, wato wannan bayani akan menene tsoron Allah, sai ya wato al-Imam Ibn al-Mu'taz sai ya sanya cikin baituttuka, ya ce, la tahqiranna min az-zunubi sagiraha, innal kabira min al-hasa, waf'al kamashin fawqa ardil shauki yahdharu ma yara. Yace ka daina raina zunubai, manyansu da ƙanana, domin so da yawa ƙaramin zunubi sai ya zama babba. Sannan a rayuwar duniya Ka bi duniya a hankali, ka yi taka tsantsan, ka zama kamar wanda yake tafiya akan hanyar da aka baza kaya. Dole yana taka tsantsan kan inda zai taka. Al'imam Ibn Taimiyya Abul Abbas Al-Harrani a cikin littafinsa Kitabul Iman, da ya zo yana bayani kan attaqwa, sai ce almuttaqi, mai jin tsoron Allah, shine wanda yake la'akari da me zai sa tsakanin leɓensa, leɓen sama da na ƙasa. Ma'ana ba zai ci ba sai abin da ya halatta, ba zai sha ba sai abin da ya halatta. Irin ta'arifin da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya ma taqwa kenan. Kaga wannan ta'arifi, duk da ta'arifi ne aljuz'i na wani ɓangaren taqwa, amma kaga abu ne mai wahala ya zanto sai wanda ya tsaya ma halar tsantsa, to sannan za a ce wannan yana jin tsoron Allah. Wannan tsoron Allah, jama'a, shine wasiyar Allah ga annabawan farko da al'ummarsu, shine wasiyar Allah ga al'umman da suka biyo bayansu. Walaƙad wasaina alladhina utul kitaba wa iyyakum an ittaqullah. Waɗanda suka gabata duk an masu wasiya, lalle kowa ya ji tsoron Allah, kuma ku ji tsoron Allah. Ba za ka samu aljanna ba sai in kana jin tsoron Allah. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Hatta sirati, ran gobe alkiyama in aka sanya sirati, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, sai ce summa nunajjil ladina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jisiya. Wallahi ba wadda zai iya tsallake sirati a ran gobe alkiyama sai mutumin da ke jin tsoron Allah. Sai mai tsoron Allah zai iya tsallake sirati. Tsoron Allah nan shi kan zama dalilin ka samu mafita a halin kunci. In ka tsinci kai a halin damuwa, rushewan jari, kora wajen aiki, rashin aikin yi ɗin matsala, wallahi in ka inganta tsoron Allah ka, sai ga Allah ya baka mafita. Tunda ya ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. So tsoron Allah nan, jama'an musulmi, ba shi da wata hanya da akan bi dan a same shi sama da azumi. Duk fa'idojin tsoron Allah da ka ji, to in kana son ka zama mai tsoron Allah, Allah ya azurta ka da taƙawa, jin tsoron Allah wadda shi ke maka jagoranci kan al'amuranka na rayuwa, kan al'amuranka na gobe alƙiyama. To ba wata hanya da bawa musulmi zai bi dan ya tara tsoron Allah kamar ɗabi'a ta azumi. Ɗabi'a ta azumi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ya ayyukan ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, sai ya ce me? La'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Al-Imam Shafi'i a cikin littafinsa Ar-Risala ya ce abin da na je wajen manyan malamai, yana nufin irin su Imam Malik ibn Anas, duk lokacin da lafazin la'alla ya zo a cikin Alkur'ani ba yana fa'idantar da tarajji ba ne ba. Ya ce la'alla fil Qur'ani wajiba, ma'ana in dai za ku yi azumi, azumi irin yadda aka shar'anta maku, to definitely, tabbas, Ubangiji maɗaukakin sarki zai azarta ku da jin tsoronsa. Da haka fa'ida ta farko da mutum musulmi ko mace musulma za ta fara ganimanta a nan rayuwar duniya, in har ta rungumi ibada ta azumi, in ya rungumi ibada ta azumi, shine jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Mun gane ko? Wannan na daga cikin fa'idan azumi. Shi yasa kai da kanka ana buƙatan ka tsaya kai wa kanka evaluation. Duk sanda aka shiga watan Ramadan, to sai ka riƙa gwada kanka, shin tsoron Allahnka na ƙaruwa Based of wancan ta'arifi da kaji, wancan bayani na cewa menene tsoron Allah, to kanka kai kanka kai wa kanka hisabi, kamar da Umar dan Khattab ya ce: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wa zinu a'malakum qabla an tudana lakum." Kowa ya wa kansa hisabi kafin a yi masa, kowa ya auna ayyukansa kafin a auna masa. To yana daga cikin abin da za ka yi in kana da wayo, kana da dubara, shine cikin Ramadan an yi, wato an yi goman farko, sai ka tsaya ka ƙauna kanka: tsoron Allahnka ya daɗu, tsoron Allahnka ya bunƙasa? To in har azumin yana sa tsoron Allahnka yana haɓaka, abinda da kake iya yi na ganganci da saɓo, yanzu ka ji gaba ɗaya ba za ka iya yi ba, kana jin tsoron Allah. Abinda da kake sakaci da shi na nafulfuli, sakaci da shi na ibadu, ka ji yanzu wani imani da kake ji a cikin zuciyarka yana motivating ɗinka, yana zaburar da kai akan kai wannan aikin. To kwalliya tana biyan kuɗin sabulu kenan. Abinda aka shar'anta azumi dan shi, fa'idar da ke cikin azumi, ma'ana kana genin fa'idar, kana samun wannan fa'idar kenan. Amma kana azumi kana ƙara lalacewa, kana azumi kana ƙara kutsawa zunubai, to wannan babban alama ce akan cewa azuminka baya karɓuwa. To Allah, mun gano wannan da kyau. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali yayi ta waɗannan bayanai a cikin littafin sa mai albarka, Lata'iful Ma'arif fi mali Mawasim al-Ami min al-Wada'if. Ƴan uwana ɗaliban ilimi, ku je ku karanta wannan littafi. Da haka mu kula ƙwarai da jin tsoron Allah, na daga cikin fa'idar da za ka samu a matsayinka na mai azumi. Fa'ida ta biyu, ‘yan uwa musulmi, mai azumi ko ibada ta azumi tana gyara ɗabi'un ɗan adam. Kaga ɗabi'unka sun gyaru, halayenka sun na kirki sun ƙaru, ka nisanci halayen banza, ka zama mutumin kirki. Kyawawan ɗabi'u, Allah ta'ala ya yabi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da su. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce: "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Kai kana kan waɗansu ɗabi'u kyawawa: haƙuri, yafiya, juriya, kyauta, sadaka, dukkan ɗabi'u na alasan barka, na addu'o'i, ɗabi'u masu kyau. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a kansa suke, a kansa yake. Sannan da kansa ya faɗa cikin ingantaccen hadisi, ya ce: "Bu'istu li utammima mahasinil akhlaq, bu'istu li utammima mahasinal akhlaq." Ni an aiko ne daidai in cika kyawawan ɗabi'u. Duk mutumin da gashi yana ibada amma bai da ɗabi'a, bai da mu'amala, in kuna magana kai da shi zai maka ƙarya, in kun yi alkawari zai saba maka, in ka bashi amana zai ci amana, in kai mashi kuskure ba zai yafe maka ba, ba uzuri, ba hanzari, ba ‘yan uwantaka. A yana nan mai ɗaure fuska, mai fushi, mai barazana, mai firgitarwa da razanarwa. Duk mutumin da yake gina ɗabi'unsa kan waɗannan miyagun halaye da su da ire-irensu ko, wannan mutum ko ɗan ƙanƙani bai ɗabi'ance da ɗabi'un musulunci ba. Kyawawan ɗabi'u, mahasinul akhlaq, su ne musulunci, ‘yan uwa musulmi. Ai mu'amala da kai a cin maka mai amana. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: "La dina liman la amanata la." Babu addini ga wanda in kun yi amana da shi zai ci amana. Ku kulla amana, ka bashi amana ko ta magana ce, ya je ya tona, ya kasa kiyaye amana, wannan mutum ba shi da ba, wato bai da addini. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, inna Allaha ni'ma ya'idukum bih. Duk lokacin da aka baka amana, karkaci amana.
Don Allah ku samu tafsirin al'imam Ibn Kathirin Dimashqi Abul Fida ƙarƙashin waccan nan aya, inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha. Dan ku karanta wani asari na Abdullah ibn Mas'ud, ya ce kun ga mutumin da ya baka amana, wala Allah shagonsa ne ya ce tsare mani, dukiyarsa ce ce ungwana ranta maka, wani kayansa ne ya baka a matsayin amana, sai kai ganganci sai ka ci amana. To a rangoba alkiyama wannan amanar ita ce za a sanya a wata rijiya mai zurfi, rijiya ce ta wuta, za a sanya wannan amanar a ciki, sai a zo da maciyi amana sai a sa shi cikin rijiyar, sai a ce ya shiga cikin rijiyar ya ɗauko amanar da ya ci ya dawo ma ma'abotanta, sannan a sake a aljanna. Wata rijiya ce a cikin gidan wuta, sai a ɗauko maciyi amana a sa shi a cikin rijiyar ta wuta, sai a ce je ya ɗauko kayan amanan da ya ci. To shine sai ya je ya ɗauko wannan kayan amanan a kafaɗa, haka zai sa ta. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce haka zai dinga climbing up, ya dinga ɗagowa sama, ya dinga ɗagowa sama, zai fito rijiyar. Sai ya zo dab da gaba, sai wannan kayan amanan ta zame, sai ta fada a cikin rijiyar wutan tsundum. Fayan hawi ilaiha, sai ya ƙara binta, sai ya ƙara sabowa, sai ta ƙara zamewa. Haka za a yi ta azabtar da shi abadal abidin. Don Allah wa karanta tafsirin al-Imam Ibn Kathir. Dan uwana, karkace amana, kar ka saba alkawari. Duk abin da za a ce kayi hudda da mutane baka kyauta ba, kar ka yi. Waɗannan kyawawan ɗabi'u da nisantan munana, to malaman musulunci suka ce azumi na daga cikin dalilai da kan koyawa musulmi kyawawan ɗabi'u. Domin watan Ramadana makaranta ce da ake buƙatan ya baka training, makaranta ce da za ta baka tarbiyya, ka tashi da waɗansu kyawawan ɗabi'u. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk mutumin da ya azumi, man sama Ramadana wal falam yarfus walam yajhal walam yashab, duk mutumin da ya azumin Ramadana sai ya zama baya zance na harbati, zance na batsa, zancen kwarkwasa, duk abin da ya safi shimfiɗa zancen batsa baya yi, sannan kuma baya zagi, baya cin mutuncin wani, baya gwada ma wani wauta, to wannan mutum zai kai azuminsa alhalin Allah ya gafarta masa laifuffukansa. To ashe in mutum ya riƙa irin ya riƙe waɗannan kyawawan ɗabi'u, to za a wayi gari ya waɗannan ɗabi'u sun zama masa jini, sun zama ɗabi'arsa, sun shiga cikin halayensa. Sai wayi gari ya samu training, ya samu tarbiyya cikin watan Ramadan, wadda zai ƙoƙarin ya ɗora kan wannan abin da ya koya a bayan watan Ramadan. Abu na uku, ya 'yan uwa musulmi, ba wani abu da ke koya ma musulmi haƙuri, haƙuri kamar azumi. Domin kana ji kana gani, kana ji kana gani ga abinci kuma kana jin yunwa, kuma kana da ikon ka shiga ɗaki ka ci ka daina jin yunwa, amma ba za ka ci ba, za ka haƙura. An gane ko? Kana jin kishi mai tsanani, ana tsananin rana, kuma ga abinci ga abin sha, za ka iya ka shiga ɗaki ka sha ruwa, amma ba za ka sha ba, sai ka yi haƙuri. Wannan haƙurin da kake akan abin da kana da ikon ka gusar da shi, wata buƙata ce kake da ita, sai ya zan kana da ikon gusar da wannan matsalar, biyan buƙatarka, amma imani sai ya sanya ka haƙura. To wannan irin ɗabi'an na ka haƙura kan wata buƙata da kake da ita, amma saboda ƙoƙarin ƙulla alaƙa da Ubangijin bayan Allah, sai ya sa ka haƙura da wannan. In ba haka ba, in kana azumi, da yawa daga cikin nan muna da ɗakunan da za ka yi ka sa sakata ko ka shiga wani lungu ka ci ka sha, ka share bakinka, ka fito ka fuska, ba wanda ya san ka ci wani abu, amma sai ka haƙura.
To mutumin duk da ya iya wannan haƙurin, yana jin tsananin yunwa, yana da buƙatuwa zuwa ga abinci, yana jin tsananin kishi, yana da buƙatuwa zuwa ga ruwa. To wannan mutum shine yana jin tsananin kwaɗayin wata dukiyar da ba tasa ba. Me yasa ba zai iya haƙuri bayan ya iya haƙuri da wancan? Ku sani, mai azumi fa yakan ji buƙata takan taso masa a matsayinsa na ɗan adam, buƙata ta iyalansa. Amma da zaran aka ce alfijir ya bullo, duk yadda ya kai ga jin bukatarsa, gashi da mata huɗu randan randan, amma ko kwara ɗaya cikinsu ba zai nafa ba, sai ya yi haƙuri saboda ibada ta mai ta azumi. To irin wannan haƙurin ita ake buƙatan kai implementing a lokacin da shaidan ya riya maka sha'awar wata wacce ba matarka ba, ko da ba da azumi ba, sai ka tuna kaya haƙuri wa matarka. An gane ko? To ina kuma wadda take ba matarka ba? To shi yasa malamai suka ce matuƙar mutum ya kula da azumi yadda ya kamata, kuma ya tsaya ya karanci manufar azumi, to bai dace a cin masa a nau'in wani saɓon Allah ba. Duk yadda shaidan ya zayyana maka yin wani aiki na saɓon Allah, to sai ka tuna halal ma fa, abin da yake asalin shi halal ne gare ka, amma to ina ga abin da gaba ɗaya ba a taɓa halatta maka shi ba, kaman zina, kaman cin riba. Da Allah jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Da haka ana buƙatar lallai azumi ya tsarkake, wato ya sanya ka zama kana da haƙuri, kana da juriya, wannan a rayuwarka gabaki ɗaya. Abu na huɗu, ba wani abu da yakan tsarkake zuciyan bawa da kaji Allah ta'ala ce kada aflaha man zakkaha wa kada khaba man dassaha. Duk mutumin da ya tsarkake zuciyarsa, to ya samu babban rabo, ya tsira. To ba abin da kan tsarkake zuciyan bawa ka zanto kana da tsarki a zuciyarka. Tsarkin zuciya shine ka raba zuciyanka da duk abin da ake kira amradul qulub, irin hassada, ƙyashi ta cikin zuciya, mugunta da ke cikin zuciya, duk wani ninkufurci, rashin tausayi, bushewan zuciya, kaswatul kalba. To ba abin da ke wanke zuciya daga waɗannan cututtuka wadda ake kira amradul qulub, daga Sheikh Saleh bin Munajjid ya rubuta littafi mujalladi 1, Amradul Qulub, ya ambaci waɗannan cututtukan zukatan. To ba abin da ke tsaftace zuciya daga waɗannan cututtuka wadda in suka yi yawa gaba ɗaya suka lalata rayuwar ɗan adam, suka lalata addininsa. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar da kuka sani, ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, in ta gyaru duk jiki ya gyaru, in kuma ta ɓaci fa duk jiki zai ɓaci. Ma'aikin Allah sai ya ce ita ce zuciya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce in mutum ya zama yana ɗauke da nauyin ɗaya daga cikin wato cututtukan zukata, irin mugunta da ƙiyayya da mutum zai rufe da munafunci wadda take cikin zuciya, da kakan ji Allah ya ce rana ala kalla bal rana ala qulubihim. To abin da yakan faru in mutum yana da wannan cutar ta zuciya ko, to wani baki ake ɗiga mashi a cikin zuciyar shi. To in wata cutar ta ƙara shiga, sai a faɗaɗa wannan baƙin. In wata cutar ta ƙara shiga, sai a faɗaɗa wannan baƙin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hadithan da al-Imam Muslim ya ruwaito ya ce har sai an wayi gari zuciyar shi gaba ɗaya an rufe ta da baki. To daga nan waɗannan cututtukan zuciyan in suka yi yawa, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce shine sai ga an kifar da zuciya. Ya ce kalkalbi mujahhidan la ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkara. Mutum tun zuciyar shi tana buɗe, in su Malam Ibrahim suka yi wa'azi sai ya je yana fahimtar wa'azin. To za a kai ga zuciyan tana haka, wannan baƙin sakamakon cututtukan zukata zai riƙa tankwara zuciyan haka.
Ya riƙa malkwaɗa ta haka, ya riƙa malkwaɗa ta haka, yana tankwara ta, har sai an kai ga waɗannan cututtukan zuciya sun kifar da zuciyan haka. To in fa zuciyan ta riga ta kife, Annabi ya ce kalkubi mujahidan, sai ta zama yadda ka san kifaffen kofi. Ka je ka samu kofi na shan ruwa, in ka kifar da shi haka ta baya, me za ka zuba mashi kuma ya ɗauka? Duk abin da ka kifar da shi, duk mazubin da ka kifar, to in ka zuba wani abu zai shiga ciki ko zubewa zai yi? To wallahi haka za a kifar da zuciyan wasu, sai zama duk abin da za a faɗa na gaskiya ko na shirya, wallahi ba za su gane ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An riga an kifar da zuciya. Shine khatamallahu ala qulubihim, kalla bal rana ala qulubihim. An kifar da zuciyar, sai ai wa'azi ka cika da tsoro, kai mummuni wadda zuciyar take buɗe haka, hankalinka ya tashi, wani lokaci kai kuka, ka kana ƙoƙarin yaza wani mataki za ka ɗauka ka gyara. Daidai lokacin da ake ta kawo ayoyi da hadisai ana wa'azi, shi kuma wani karkaɗa kafa kawai yana dariya yana shan shayi. Zuciyar ta riga ta kife, zuciyar ta riga ta kife. Ba abin da ke kifar da zuciya irin waɗannan cututtukan zukata ɗin. To me ke magance su, waɗannan virus na zuciya? Menene antivirus? Abin da zai magance su ba kamar azumi. Shine cleaner da ke kankare, ke dastarin wannan annakiyar ta zuciya ta miyagun ɗabi'u da halaye da kan shiga cikin zuciya. Kaga wane yana iya kashe mutum fa, amma zai zo ya mursisi, Allah kada ya san abin da ya kudurta a cikin zuciyarsa. So mu kula da azumi. Shi yasa magabatanmu wallahi suke matuƙar ƙaunar azumi. Mu'azu ibn Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, al-Imam Ibn Abi Shayba ya kawo asarinsa cikin littafin al-Musannaf. Ya zo zai rasu, ciwon ajali ya kama shi, sai aka ga ya barke da kuka. ‘Ya'yan shi suka zo gabai suka ce, "Ya abba, ya kai mahaifinmu, ma abaka ka, me ke sa ka kuka? Don me za ka yi kuka bayan kai sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne? Tsoron mutuwa kake yi?" Sai ce, "Fa wallahi la abki ala duniyakum hazihi, na rantse da Allah ba duniyar nan taku nake wa kuka ba, kadai ina kuka ne dan abu uku." Shine walakin li thalathin, abu uku yasa nake kuka. Na ɗaya, zama'ul hawajir. In na tuno yanzu in na mutu ba sauran jin kishi yayin zafin rana, ma'ana ba sauran yin azumi, to sai in ji ba zan iya mallakan zuciyata ba. Domin sun san fa'idar azumin, sun san fa'idojinsa. Na biyu, saharun layali, shine ƙiyamun laili. Na uku shine alaƙa da 'yan uwantaka tsakankanin mutane. Da haka jama'a, fa'ida ta huɗu na azumi a duniyance, azumi zai zanto dalili da zai sa Allah ta'ala ya kankare maka laifuffukanka. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. A taƙaice, malam yana nuna min lokaci, bari mu ɗan koma ɗayan ɓangaren fa'idojin azumi a lahirance. Ba wani abu da yake saurin kai bawa aljanna kamar azumi. Wanda hadisi ne karara na Abu Umama Albakil, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Ya Rasulallah, dulluni ala amalin adkhulu bihi aljanna. Ya ma'aikin Allah, ka nuna man wani aiki wanda matuƙar ina yin wannan aikin zan maza in shiga aljanna, wanda da shi zai kai na aljanna." Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, fa wato alayka bi sawmi fa innahu la idala la, alayka bi sawmi fa innahu la idala la. Kai ta yin azumi domin ba wani abu da zai saurin kai ka aljanna kamar me? Kamar azumi. Azumi zai nisantar da kai daga wuta, zai kusantar da kai da aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sawmu junnatun, azumi garkuwa ne, garkuwa ta kowace fuska.
Zai zama garkuwa daga saɓon Allah. Azumi zai zame maka garkuwa daga shiga wuta. Hatta lafiyarka tana ƙaruwa, na daga cikin fa'idojin azumi. Abu na biyu, bayan ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya baka aljanna, wadda ke ba wani abu irin aljanna jama'a. Wallahi duk ƙoƙarin da za a yi a tashi alkiyama a ce na tafi aljanna karkaje wuta, shawara ce ɗan uwana, ka yi wannan ƙoƙarin. Allah, daga ran da aka ce ka mutu ka bar duniyan nan, ko me ka tara a nan za ka bashi, da dubun miliyan gare ka, ran da kan mutu sai a kai ka da tufan da ba ta fi 17 ba. Ya kai mai waƙan hududu, tuba zan ka bar rasulu, Mustapha jikan Khalilu, gobe ka sha salsabilu, wanda ya fi ruwan zuma ga gumba. In ka samu sani riƙe shi kam da ƙarfi, kar ka bashi, kar ka yadda da mai kasala, gun abota don jahala, shi ka sa himma ta lalace. Mutum mai son kamala ba zai bi mutum maki muwazaba ba, in ji Dr. Aliyu Na Mangi Zaria, Allah ya gafarta masa. Ka riƙe addini, ka riƙe hanyar da za ta kai ka aljanna. Wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faza. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhadaita. Wallahi duk wanda aka tashe shi ran gobe alkiyama aka ce an yi dikiliyanin ɗinka a matsayin ɗan wuta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna wannan yayi katankatana kenan, musamman dai ɗan Afirka, musamman dai ɗan Najeriya. Ka gama cin wannan baka kwakwa, sannan kuma ka mutu a saka a wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu kiyaye dokokin Allah, mu tsare haƙoƙinsa. Ba wani abu da kan saurin kai bawa aljanna kamar yin azumi, jama'an musulmi. Sannan abin ba abu da ke ɗaga darajarka kamar azumi. Domin yanzu ko masallacin nan ne aka ce kowa ya shigo ta can, kai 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 kaɗai aka ce kai ka shigo ta nan, ba ga liman ta ina yake shigowa? Ai kaga ta nan, ai kaga priority ne, fifitawa ne. Haka ne, sai shigo ta nan. To aljanna fa akwai babi na masu azumi, ana ce masa Rayyanu. Masu azumi ne kadai suke shiga aljanna ta wannan ƙofa. Wa a aljannan ma sai an ware masu wata ƙofa ta musamman sannan su shiga. Ana nufin mai azumi wanda ya kiyaye dokokin azumin da ka'idojinsa. Jama'an musulmi, ibada ta azumi ibada ce mai matuƙar muhimmanci. Mu kula da ita, mu kula da farallai, sannan kuma mu kula da nafilfili, kuma mu tsare sallolin farallai cikin Ramadan, kuma mu tsare nafilfili, mu kula da sallar ashan. Na daga cikin fa'idar da zaka samu da azumi, zai koya maka sallar nafila. Domin da kullum bayan isha za a yi mai, za a yi tarawihi, goman ƙarshe ma a yi tahajjud. To in kana da wayo ba sai ka ɗau hannu ba kai kuma daga nan? In dai har misali kai wata ɗaya bayan isha kana sallar dare, to me zai hana kuma bayan wucewar Ramadana ɗin daga nan ka zarce? A daga nan sai ka zarce. Yana cikin fa'idar da ka samu. Mun gane da kyau. Babban malami Abdullahi ibn Abbas cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce jaza'ul hasanati alhasanatu ba'daha. Abinda ke nuna in kayi wani aiki na gari, in dai Allah ya karɓa, to hanyar da kake gane Allah ya karɓa shine kaga kana sauri ka ci gaba da maimaita abin da kai. Duk wanda ya wata ibada sai ya ji gaba ɗaya ibada ta fita ran shi, baya so ya ƙara yin irinta sai dole, to alama ce da ke nuna Allah bai karɓi na baya ba. Amma inda ya siya, ya sai da, ya ci riba, ya ji daɗi, me zai fara? Me zai so ya sake wannan kasuwancin. Amma ya siya ya faɗi, ya karye, jali ya lalace, zai so ya maimaita? To haka ibada, dukkan mutumin da yake ibada Allah na karɓa, to karɓan aikin da Allah yake shi ke ƙara motivating ɗinsa, ke ƙara ziga shi, yana ingiza shi akan ya ƙara yin wannan ibadar. Mu kiyaye waɗannan abubuwa da kyau. A ƙarshe akwai bidoyi can da can, can da can da 'yan bida'a kan ta kawo cikin Ramadan. Mu ƙoƙari mu kiyaye su.
Addini ya riga ya cika, jama'an musulmi. Abin duk da muka cin masa a cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun magabata a cikin wato a cikin littattafan na fiqhu, wannan shine addini. Sauran bid'o'i da kirkire-kirkire mu kiyaye su. Allah ya riga ya faɗi cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-Imam Tha'alibi a cikin littafin Asrarul Lugha ya ce lafazin akmaltu na nufin abu ya cika, ba sauran daman saka wani abu. Amma lafazin atmamtu, a ce al-itmamu, na nufin abu ya cika amma dai akwai daman da a sa wani abu. To da Allah ta'ala ya zo wajen addini sai ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, wanda yake nuna maka ba sauran space, ya riga cika makil, cikan kwari. Amma wajen ni'ima, ni'imomin Allah, tunda sanda ayat take sauka suna akwai ni'imomi masu yawa, amma dai ba kwamfuta a lokacin, ba jirgin sama, ba ni'imomi, ba kyamara irin waɗannan. To sai aka ce wa atmamtu alaikum ni'imati, dan a nuna babun ni'ima akwai sauran kafan saka wani abu, amma babun addini babu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, duk abin da muka karanta ya zanto daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada a kansa. Abin da ma kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Malam da shi da malamin mu a Zamfari waɗanda suke riƙe da waɗannan majalisai, muna masu addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Dukkan masu da'awanmu na cikin wannan gari na Abuja da ma ku da za a zo karatu, ku zo ku zauna a masallaci ku saurara, duk muna maku addu'a Allah ya saka maku da alkhairi. Al-Imam Ibn Qayyim a cikin littafin Al-Fawaid ya ce amannun nasi ilayka man yaftahu sadrahu litaghrida fihi khaira. Wanda yafi maka baiwa, yafi nuna maka ƙauna da soyayya, shine wanda zaka zo zaka sa tebur a masallaci zaka karatu, shi kuma ya zo ji. To baka da masoyi kaman wannan, domin ya zo ne ya buɗe kirjinsa don ka zuba masa alkhairi a cikin ƙirjin nasa. Mun gane ko? So kuna kyautata ma masu da'awa ƙwarai, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Kuma ana sa ran ku samu lada mai yawa, musamman kuma wannan ɗabi'a ku riƙe ɗabi'an nan, ku shiga cikin Ramadan da ita, zuwa tafsiran malamai, zuwa karatuttuka cikin watan Ramadan, kar a riƙa ɗaga ƙafa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wani ingantaccen hadisin da al-Imam Tabari ya ruwaito, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya taɓa cewa sahabbansa: ayyukum yuridu an yagduwa ila al-bataha aw yaruha ila ar-rauha fayarji'a bi kaumawaini adimaini min al-ibil. Wa yake bukatan ya tafi Bataha, bayan garin Madina ne, ko ya tafi Rauha, nan ma bayan garin Madina ne? Ma'aikin Allah ya ce in zai dawo ya je ko dai da sassafe da an yi asuba, ko kuma ya je da yamma da an yi magriba. Amma in zai dawo, ya dawo bi kaumawaini azimaini min al-ibil. Kama a yanzu ka ce ya dawo da trailer guda biyu na abinci, irin manyan tireloli ɗin nan masu cin buhu 600, a ba guda biyu na abinci. Sabai kowa ya ce ina so, ina so, ina so. Sai ma'aikin Allah ya ce ku je masallaci wajen karatu, a yi sallar magariba ku zauna ku saurari karatu, wallahi ya fi ku je Bataha ko Rauha, in za ku dawo ku dawo da waɗannan motoci guda biyu na abinci. Abinda Allah ta'ala zai baku na lada ya wuce haka. So muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara haɗa kan musulmi. Ubangiji ta'ala ya mana zaɓin shugabanni na alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki dukkan limamanmu da jagororinmu. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Malam Ibrahim, Allah Maɗaukakin sarki ya maka gudunmuwa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa
To fa kaman an buɗe mana wata taska ne muna kwankwada kawai. Kuma duk wanda ya zauna sai ka ji wani abin da baka taɓa ji ba, sai ka ga wani ilimi da wata fa'ida da da baka samu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, malaminmu Dr. Nura Zubairu Dambo, Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi. Kamar yadda na fara gabatarwa, a gefe na ga dattijon malami kuma jagora shugaba, Fadilatu Sheikh Dawud Ibrahim Azahiri yana tare da mu. Za mu so malam ya sanya mana wasu kalmomi ya ɗora akan abin da malam ya faɗa, saboda mu samu fa'idojin da ke tattare da malam. Allah ya saka da alkhairi.